Ƙarunin nan haka mai da Allah ya ce inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Ƙaruna yana cikin mutanen Musa, yana cikin disciples, almajiran Annabi Musa. To ganin irin wulakancin da Fir'auna ka yi musu, wata rana Ƙaruna ya nemi annabin Allah, kaga kai manzon Allah ne, Allah na amsa addu'a, kai mai addu'a Allah shi wadata ni in ɗebe ma addini takaici. Ya ce in Ƙaruna dukiya fitina ce. Annabi Musa, irin tauhidin da mun ka sha gare ka, tarbiyyar da mun ka samu gare ka, dukiya ai ba za ta karkata. Yace a Ƙaruna dukiya, ya ce don Allah kai mai addu'a. Sai Annabi Musa ya mai addu'a, Allah ka ba shikenan. Da bakin sanda Annabi Musa dukiya kamar shi ka ba kai ne. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Wani Allah ya bar dukiya, da dukiya ta taru sai Allah ya umurci Annabi Musa a ta yadda Karuna a yadda su zakka. Annabi Musa ya ce Allah ya ce ka ba da zakka. Ya ce in ba zakka saboda me ka ba da zakka? Saboda shi ya baka, yau shi ya bani, ba kai an manzon Allah ba, in shi ka ba sa bai baka. La haula wala quwwata illa billah. Kwankwaso shekaran jiya ya sa rana butulci ta duniya. An ko butulcin da an kai maka ai wannan ba butulci ba ne. Tsaya ka ga butulci nan. Mallami da almajiri nai. Eh? Annabi Musa shi yayi addu'a Allah ya ba Karuna dukiya. Sannan ba ra'ayin Annabi Musa ba ne, Allah da ya ba da dukiya ya ce a faɗa ma Karuna ya ba da zakka. Karuna ya ce wallahi a'a, shi wallahi ba Allah ya bashi, inda Allah ka bai baka kai da an manzo ne, ya baka mana. Yace inna ma utituhu ala ilmin, ni ka wannan dukiya na same ta ne akan ilimin da an garin na iya kere-kere, ba ga na sana'o'in da nika yi, to ni su da ba ni kuɗi, amma ba Allah ba. In Allah ka bai kuma ya baka. Shikenan da bakin nan sai ƙiyaya ta shiga tsakanin Karuna da Annabi Musa. Ya ɗauke ya duniya ya ƙi ba da zakat, kuma bai ba Annabi Musa ya zauna lafiya ba. Sai daɗa ƙulle-ƙullen sharri, babu irin wanda bai ƙulla. Dukiyar gada Annabi Musa ya bai addu'a ya samu, ita zai amfani da ita ya kare Annabi Musa. Muna tare? To haka da ya daɗa har faka samna bihi wa bidarihil arda. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna min dunillahi wa ma kana min al-muntasirina. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi ila akhir al-qissa, ila akhir al-ayat. Ai qissa mashhur ya ce ko? Adalla. Don haka ni to yanzu ba dawo ba abin da ya faru Kano tsakanin Kwankwaso da Abba. Abba yayi butulci? A Abba bai butulci ba. Siyasa, kusan siyasa haka ta gada. Sannan tun da siyasa ba addini bace, NNPP gaba ɗaya jiha guda gare ta, ita Kano, ita a Kano. Kuma ko Kano ina tabbata muku zaɓen 2023 ba NNPP ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Ƙuri'un jabo an ka yi amfani da su an ka taimaka ma NNPP. Ƙuri'un jabo, ai da an ka zo kotu, da an ka fitar da ƙuri'un sai APC ta zanga ba, shi yasa ai kotu ta ce ba APC. An ka ce Court of Appeal, tribunal ta farko kenan, da an ka ce Court of Appeal, Court of Appeal ta tabbatar da abin da tribunal ta yi. An ka tashi an ka tafi Supreme Court, to sai an ka yi rashin sa'a. Akwai wata yarjejeniya da an kai, akwai wani kwamiti na dattijai na Najeriya. To sai sun ka dibi irin hayaniyar da ake yi in an ka zo zaɓe. Muna tare? Shi ga kwata-kwata na can sama duka. To in an ka ce a yi shari'a, shi ko minti guda bai bisa kujera ta yi. Saboda takardu na duk na jabo ne. Kuma gara ka yi magudin zaɓe ka zo da ƙuri'un jabo bisa ka zo takardun jabo ga kotu ga harkar zaɓe. To duk takardu na jabo ne. Ya ce ya yi makarantar sakandare. 1970 ya gama makarantar nan, ko da an ka zo an ka bincika makarantar 74 an ka buɗe ta. Kaga shekara 4 da gama haka da an ka buɗe makarantar, shi ɗaya yayi kar. Sannan ƴan uwa ne sun ce don Allah mutum guda ba biyu ba, Mutum guda abokin karatun ka saka ba da shekara 5 aka yi sakandare ba, don Allah babu sunan mutum guda ko wanda ya mutu wanda ko ka zanna ga kujerar ka ga tashi aji guda sakandare, har yau bai faɗi ba. Kaji ɗaya, don haka an samu matsala ko ba a samu ba? Na biyu, lokacin da ya zo gwamna sai ya kawo takardar cewa digiri ya na accounting, amma da ya zo takarar shugaban ƙasa kuma sai digiri ya rikide ya koma hawainiya, sai ya ce digiri ne na economics. To ka san 'yan siyasa da ɗaukan marai, 'yan adawa ta yi dama masu kuɗi ne, daɗa makarantar da ya ce ya yi digirin sun ka shiga jirgi har makarantar nan sun ka te sun ka yi photocopy takardu kuna ba su ka Allah su ba su taɓa ganin waɗanda takardu ba, su na bashe su ba. To ku rubuta mana a mai koma Najeriya yana can ya yi presentin ya ce makarantar ku yayi makarantar ta rubuta takardar cewa waɗanda takardu ba suna bashe su ba. Sannan wannan suna nashi su da bakin sanda an ka buɗe makarantar zuwa babu ɗalibi mai wannan suna da ya karatu makarantar. Akwai zaɓe ko ya rushe? To sai dattijai la'akari da yanzu in an ka ce a zaɓi a soke zaɓuɓɓukan masu irin waɗannan kujeri, irin fitintunnun da aka yi da kashe-kashen da aka yi da kuɗin da ake kashewa da sauransu, sai sun ka roƙa don Allah, and the worst has happened, wannan an riga an yi, a batta haka nan don Allah, kowa kowa a bashi bisa kujera ta yi. To kaji abin da ya tabbatar ma NNPP kujerar gwamnati ta Kano. Amma in ba haka ba su sun san ba su zaɓe ba. Ɗai kenan tun 2023 kenan. To yanzu ina tambayar ka don Allah, wanne hope aga NNPP 2027 su kawo jihar Kano? Babu wani hope. To shi Abba sai ya kire mai gida, mai gida mu bi mutanen ga. Ka dai ga kowa suna nan ba wai don ana son su ba, amma don mu tsira da mutuncin mu. Sai ya ce a'a, shi bai yadda ba. Kuma saboda buƙata ta ya faɗi buƙata sai an yi mai kaza, sai an yi mai kaza. Wanda aka jiha guda cikin 36 kasa wata wata ba ana ce mai dan siyasa. Dan siyasa gari guda. To sai ya nuna izza tun da ya ga ana da datai. To da babu gara kaɗan an kai ta lallaba ta, an kai ta lallaba ta, ce a ya ce ni kan bayyana a yi wa kunya ta addani, don haka ni kan na bi su. Ba addini ba ne. Yanzu mu da ka addini, yanzu in ana yankan jikina ina cewa na ba aikin gada nika yi saboda addini ne ba a bari. Amma siyasar banza, siyasar yahudu, kaga tsaya girman ka ya faɗi akan aikin banza. Don haka ni ban ga laifin Abba ba, laifin baba ne na gani. Inda ɗan siyasa ƙwarai ne ma sai ya ce dibo Abba, kai yaro kake yanzu ka taso, ni na riga na gama siyasa, na yi ma izini ta duk inda zaka na, shikenan, amma ni ba zan koma can ba. Kaga ai ya bi bisa ga hakan gada ya ce wai ya ci amana ta, ya ga butulci. Sannan butulci sabon al'amari ne ga siyasa. Wai dan siyasa abba butulu ba? Faɗa min ɗan siyasa guda Najeriya da ba butulu ba. Ai da ba yana cikin rukunin siyasa butulci da munafunci. Duk wanda ya yadda a kira shi ɗan siyasa to munafikin Allah ne. Yan siyasa rukunin, na faɗi rukunin siyasa tun shekaru baya ko? Nice adadin rukunin musulunci su aga siyasa. Rukuni nawa an aga musulunci? Guda biyar. To su an rukunin siyasa. Na farko ƙarya. Na biyu walwala alkawari. Na uku cin amana. Uwar da ta tsuguna ta haifi ɗan siyasa in kuwa kullum sun haƙulla sai ya ci amanarta. Tambayi duk wani ɗan siyasa zai faɗa ma an ci amana ta yi. Shi yasa ga sunan kuka ɗaya suka an ci amana da Allah sa ga ka. Dama a gidan cin amana ne. Ƙarya, walwala alkawari, cin amana, rashin kunya. Shi ne abu na huɗu. Ɗan siyasa bai san kunya ba. Tun da ɗan siyasa kila in yana APC, PDP fatan azzalumai ne, PDP ta yi kaza, yana ƙare waɗannan ɗumwa gobe ka ji shi ya faɗa PDP. An yi ko ba a yi ba? Ko in ɗan PDP ne, APC taron azzalumai, APC sun yi kaza, APC sun ka ɗaure mai bandits gindi, yana nan bayan ɗan ɗumwa ne gobe sai ka ji shi APC. To akwai rashin kunya da ya yi wannan, don haka duk ɗan siyasa bai da kunya. Ƙarya, walwala alkawari, cin amana, rashin kunya, sai mi annabiyar munafuci. Duk ɗansa in dai ka yadda kai ɗan siyasa to munafuki yake. In ko geme ne yayi fari kamar na Bello Yabo, in dai ɗan siyasa ne munafuki ne.
In kuna da wanda za ku yi su, za ku suwa. Ni duk nace ni bai da kowa ba. To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. Sai dai kila iyaka abin da za a samu a ce wasu sun ɗara wasu dama dama, amma dai ɗan siyasa babu na ƙwarai, sai dai a ce wasu sun ɗara wasu dama. To Allah ya shirye da mu. Madalla, don haka muna ba shi shawara ya yi niyya ya bi Abba tun girma ne bai yi da zubewa ba, tunda yanzu ga shi nan duk ɗan majalisa sun bi shi, kaga an baka kai ɗai da kai sai su Bello Yabo da tare da kai. Shi ko Bello Yabo abin ga ba kabo da bai da amfani in siyasa ta taso, tunda ni ko ƙuri'a ban jefawa balle balle kaka. To Allah ya shirya da mu. To mu koma ga karatu mu. Ɗan shi ya aibi ai da shi ya diga nuna take a shi ba duk wanda a shi ya ga yanzu yana jin wa'azin da kai. To kuma ba a bari ko ci muna nan muna yi, ko da kaccika iskan muna muna yi. Duk ɗan siyasar da an Najeriya wa'azi na shekarun wa'azi na sun girmi shekarun siyasa ta faru da Tinubu. Duk wanda ka ansa sunan ɗan siyasa Najeriya wa'azi na ya girmi siyasa ta. Don haka wa'azi na yana saman sai ko da ya fara siyasa ina wa'azi. Ba irin 'yan ranke na mallan nan da 'yan siyasa ka izuwa ba. Kaji sanda na fara siyasa duk wanda a wata ciya yau Najeriya ba kowa na ba sannan. To mutum. Eh? To amen, amen. To mu ga karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata kushaha ku kiyaye rowa. Fa inna shuha lalle rowa a halaka man kana qablakum shi ya halakar da waɗanda na kasance gabaninku bani Isra'ila. Hamalahum rowa ta ɗauke su ala an safa ku da ma'an sun ka zubar da jinanansu wastahallu muharrimahum sun ka halattar da abubuwan da an haram gare su. Daga akan rowa gudun ba da haƙƙin Allah sun ka abin da sun ka zubar da jini kai ga an kai ta kashe-kashe, sannan kuma sun ka halattar da abubuwan da an haram, abubuwa na saƙon Allah duk sun ka haɗa musu. Allah ya tsare mu. Kaga wannan yana daga cikin illolin rowa. Rowa in ka zama rowaci ga abin da Allah ya baka yana gurɓata zuciya. Rowa tana gurɓata zuciya. Allah ya tsare mu daga rowa. Sai ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. To sai fassara kalma ashuhu. Me ma'anar shuhu? Rowa. Mutallaqus shine wanda shinun din shuhu ɗin nan ana karanta shi ta fuskoki uku, shine mutallaqus shine ana karanta shi fuskoki uku. Ko dai fuska ta farko ka yi mashinun damma ka ce shuhu, ko ka yi mata kasara ka ce shuhu, ko ka yi mata fataha ka ce shakku, duk ana karantawa. Shine ma'ana mutallaqus shine. Menene shuhu? Huwal bukhl, shine ruwa wal hirsu da kwadayi, ruwa wanda ta surka da kwadayi. Ba mai cin abinka amma ga dan neman kwadayi, kana kyalle ido ga kayan wasu, to shine shuhu. Wakila an ce ashuhu abin da ashuhu alhirsu kwadayi alama laysa inda kaga abin da babu shi wurin kwadayin kayan wasu, da kyalle ido ga kayan wasu. Wal bukhl shi kuma bukhlu ma indaka ruwa abin da an gare ka, hana abin da an gare ka, shi abbakhili wanda ya hana abin da an gare shi. Ko shahihun bai ba da nashi kuma sannan yana nan yana kyalle ido ga gare shi, ashahihun. Ma'ana duk dai ruwa dai ta Allah ya tsare mu daga ruwa. To ai mu tsaya nan ko hadda ya mun yi hadisai biyu. To Allah ya shiryar da mu. To haka dai za a ci gaba insha Allah ta'ala. Yanzu dai mun fara ko tsoratarwa daga ruwa, wanda ya san yana ruwa to ruwa ba abin ƙwarai bace. Kamar yadda za mu ji cikin sauran hadisan da za su zo. Kyauta ka zan mai kyauta ko baka nan an ka ce awa da wallahi mutum ne mai alheri. Yanzu dai baya da, amma sanda yana da ai mutane sun amfana, kowa ya ga abin da shikenan ka samu shaidar ƙwarai. Shaidar duniya ita ta lahira. Antum shuhada'ul lahi fil ardi. Muna tare abin da da faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da muka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka sauƙaƙa mana ya aiki da abubuwan da muke karanta na gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ina tambaya.